Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ƙaddarata Sanadin Haske, wanda marubuciya Fatima Y Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda
Gwaggo Kulsum ta ce, amma ya Dikko, in dai har allurar tana samar mata da nutsuwa, me zai hana a yi mata? Ki duba fa ki ga yanzu da za a sake ta fita za ta yi saboda tsananin azabar da take ji. Ta ƙarasa maganar tana mai zarcewa da wani irin kuka mai cike da damuwa da alhini. Ammi ta ce, babu komai ya Dikko, ki yi haƙuri, a yi mata allurar, jarrabawa ce, insha Allahu Farin za ta samu lafiya har ma mu ga kamar hakan ba ta faru gare ta ba. Jinjina kai ta yi alamun ta ba su damar a kira Dr. Hisham ɗin. Fita ta yi daga ɗakin saboda kukan da take jin na taho mata. Karo suka yi da Karima da zuwanta kenan. Zuba wa Karimar ido ta yi na ɗan wasu daƙiƙai kafin ta koma jikin ƙofar ɗakin ta tsaya. Hakan ne ya nuna wa Karimar cewa har yanzu Ya Dikko ba ta wuce da su ba. Durƙusawa ta yi gaban Ya Dikko ba tare da ta kula da tsohon cikinta ba. Cikin wani irin kuka na fitar hayyaci ta fara roƙon Ya Dikko, don Allah Ya Dikko, ki gafarce ni, ki bar ni na ga ‘'yar uwata. Wallahi ina son ta kuma na gaskata cewa Farin ba za ta aikata abin da ake zargin ta aikata ba. Ki min uzuri Ya Dikko, ki yi haƙuri ki bar ni na ga Farin. Kada hakan ya sa wani abu ya faru da ni, don Allah Ya Dikko. Shigowar Adda Batul shi ya sa Ya Dikko mai da hankalinta kanta. Tana fatan a ce ita ma ta zo ne da makamancin abin da Karima ta zo da shi. Abin ba ƙaramin ciwo yake mata ba. A ce ‘'yan uwan Farin da ya kamata a ce sun tausaya mata, sun kalle ta da idon yadda sun rungume ta sun rarrashe ta domin rage mata zugi da raɗaɗin damuwarta, a ce su ne suka fara juya mata baya. Batul ce ta katse mata tunaninta ta hanyar riƙo hannunta kamar za ta tsinka mata shi. Cikin rawar murya da damuwa ta fara cewa, ni ma na tuba na bi ki na bi Allah. Ki yi haƙuri ki bar mu ga halin da ‘'yar uwarmu take ciki don Allah Ya Dikko. Ta faɗa cikin rushewa da kuka mai tsuma zuciya. Duban su Ya Dikko ta yi ɗai-ɗai kan ta ce, na haƙura, ku tashi ku je ku ga ‘'yar uwarku. Daga haka ta matsa musu daga bakin ƙofar. Ai kamar za su kife a haka suka shige ɗakin. Bin su ta yi da kallo kana ganin Bin su ta yi da kallo ta ce, ganin halin da Maryamu take ciki ba kwanciyar hankali a gare ku ba ne. Allah ya iya mana. Kuka suke kamar za su shiɗe, ƙamƙam suka riƙe ta. Batul ta ce, dama haka kika koma Farin? Tabbas ba za mu taɓa yafe wa duk wanda yake da hannu cikin muzancewar rayuwarki ba. In Allah ya yarda sai gaskiya ta yi halinta. Duk mai mana zagon ƙasa sai Allah ya tona masa asiri a idanun duniya. Amsawa kawai suke da amin. Daidai lokacin da Dr. Hisham ya shigo ɗakin, kamar dai yadda aka saba yau ma da ƙyar ya samu ya mata allurar. Har ya mata bata daina ambatar mugu azzalumi ba, bana so ba. Wanda hakan ya sa Adda Batul zuba wa Dr. Hisham idanunta. Kamar tana son gano wani abu cikin zantukan Farin da ake ɗaukar su na tsananin zafin ciwo ne. Kawar da kanshi ya yana ƙoƙarin bagayar da tunanin da Farin ta fara sakawa
Sakawa ‘yar uwarta a kansa don ya tabbatar da cewa wannan kallon da Adda Batul take masa kallo ne na tuhuma da zargi da kuma son gano wani abu ko yaya. Farin kenan, ita dai a rayuwarta ba ta son allura, tana cikin gushewar tunanin ma ba ta manta da zafin allura ba. Gwaggo Halima ce ta yi masa wani duba kana ta ce, au, har ka fara saka ta cikin sahun mahaukata ne kake faɗar wannan magana? Cikin sauri ya girgiza kansa yana mai cewa, a'a, ba haka nake nufi ba Gwaggo Halima. Allah ya huci zuciyarki. Ya faɗa yana saurin barin ɗakin yayin da Adda Batul ta kuma bin shi da kallo. Tana jin wani abu mai kama da rashin yadda a kansa. US. A hankali yake buɗe idanunsa wanda suke cike tab da bacci, hannu ya sa ya kunna wutar ɗakin, haske ya gauraye ɗakin baki ɗaya. Daga nan kuma ya maida idanunsa kan agogon da ke jikin gadon shi, ƙarfe 2 na dare a ƙasar. Numfashi ya ɗan furzar kana ya tashi ya jingina da jikin gadon. Lumshe idanun shi ya kuma yi yana mai tariyo mafarkin da ya yi. Wanda ya yi matuƙar razanar da shi, sai dai ba za.
Ba za ka iya gane hakan a fuskar shi ba, dafe saitin zuciyar shi ya yi da ya ji tana wani irin bugu da ƙarfi. Shin me ya faru, me yake faruwa da ni ne? Tambayar da ya yi wa kanshi kenan yana mai hango kyakkyawar fuskarta a cikin yanayi na tsananin damuwa da buƙatar taimako. Anya babu abin da yake faruwa da ita? Anya mafarkin nan da ya yi ba ya nufin wani mummunan lamari a gare ta? Iska ya kuma busowa daga cikin bakin shi, kana kuma a hankali ya ɗauko wayarsa tare da kunna ta. Samun kanshi ya yi da neman lambar Dr. Hisham. Lokaci ya kuma kalla ya yi ƙiyasi a Najeriya ba zai wuce 10 ko 11 na dare ba. Don haka kai tsaye ya danna kira wa Dr. Hisham. Dr. Hisham yana tsaka da holewarsa ya tsinkayi kiran. Ɗan dakatawa ya yana jan tsaki. Ko me ma ya mantar da ni kashe wayar? Yana ƙoƙarin kashewa idanunsa suka gane masa lambar Barista Benja. Tun da ya ga kiran ya san cewa ɗayan biyu ne, yana da muhimmanci a gurin Benja kuma shi ma amsa kiran yana da muhimmanci a wajensa. Don ya san tatsuniyar gizo ba ta wuce ta ƙoƙi. Maganar Farin zai yi mishi. Ɗagawa ya yi yana mai mamakin yadda Benja bai katse kiran ba har tsawon lokacin da bai ɗaga masa ba. Karawa ya yi a kunnensa cikin alamun bacci ya wa Benja magana da cewa, ya aka yi barista? Wannan kira haka cikin dare ina fata dai lafiya. Kamar ba ya son yin maganar ya ce, me ke faruwa a ta nan? Ta ina kenan? Dr. Hisham ya yi kamar bai gane abin da yake nufi ba. Ɗan shiru Benja ya yi kafin ya kuma magantuwa cikin miskilalliyar muryarsa ya ce, komai lafiya a Najeriya? Dariya Dr. Hisham ya yi kana ya ce, lafiya ƙalau mana, har ta wajen mutuniyarka Farin ita ma ƙalau. Don ɗazun da na je duba abbanta na tarar sai rigima take wa kakarta a kan sai ta je can garinsu Jalingo. Kafin ya kai aya Benja ya kashe wayar yana mai jan ajiyar zuciya. Haka nan sai ya ji ya ɗan samu nutsuwa kaɗan. Dariya Dr. Hisham ya yi tare da janyo budurwarsa yana mai ci gaba da shagalinsa zuciyar shi fes. Da ya san yanzun ya ƙara wa Benja ƙwarin gwiwar zama ya ƙarasa course ɗin shi. Yau wajen kwana 7 kenan yana sintirin zuwa ƙofar gidan. Amma kamar dai yadda yaransa suka ba shi tabbacin cewa ba ta fitowa, to shi ma ya gaskata hakan. Jin zuciyarsa yake kamar wuta saboda rashin samun labari a kan Farin ɗin. Bai taɓa tunanin cewa sonta ya kai ƙololuwar haka a zuciyarshi ba sai yanzu da yake jin kamar yana shirin rasa ta ne. Bayan kuma shi a rayuwarsa bai yarda da faɗuwa ba. Kullum a nasara yake, shi ya sa bai taɓa sa wa ranshi zai rasa Farin ba. Duk kuwa da ya san cewa ba son shi take ba, amma yana da yaƙini mai kyau a kan samunta. Zuba wa ƙofar gate ɗin idanu ya can kuma kamar wanda aka mintsila zumbur ya miƙe daga saman motar shi yana mai tunkarar gidan kai tsaye. Baba mai gadi ya samu da ‘'yar rediyon shi a hannu yana saurare. Amma kana ganin sa ka san shi ma yana cikin damuwa domin kuwa Farin mutuniyar shi ce sosai. Jin sallama ya sa shi ɗagowa tare da ƙara rage sautin rediyon. Gaisawa suka yi da Cekas da ya zama kamar ba shi ba saboda shigar kamala da ya fara koya ta sanadin Farin. Cikin ladabin da shi kanshi bai san yana da shi ba ya ce, Baba, na zo duba Farin ne, ko za ka yi min iso? Cekas ya faɗa haka ne ba wai don ya san ba ta da lafiya ba. Baba mai gadi ya ce, ayya, to bari na shiga na yi maka iso, madalla. Allah sarki Maryama, Allah ya ba ta lafiya. Baba mai gadi ya tafi yana faɗa cikin alhini. Sakaro Cekas ya yi zuciyar shi na wani irin bugu. Yana jin lallai kuwa Farin ba lafiya ce ta ɓoye ta ba. Samun kanshi ya yi da kasa tsayuwa saboda yadda jikin shi ke rawa. Yana jin wata iriyar faɗuwar gaba. Yadikko ce zaune a falon ita da Gwaggo Kulsum yayin da Gwaggo Halima take can ɗaki tare da Farin. Sai kuma daɗin sama da ke rattabo wa Yadikko bayanin sakamakon da ya samu a kan binciken Barista Benja. Kana kallon yanayin Yadikko za ka san cewa ba ta ji daɗin sakamakon ba. Cikin lallashi da son kwantar mata da hankali, daɗin sama ya ce, kar ki damu Yadikko, akwai nagari da yawa in dai an duba ba sai lallai Benja ba. Ta haka ki yi haƙuri mu nemi wani lauyan in dai kuma ba jiransa za mu tsaya yi ba. Gwaggo Kulsum ta ce, ya za a tsaya jiran mutumin da ba a san ranar dawowar shi ba? Kawai ka je ka samu wani lauyan, Allah shi ne zai shige mana gaba kuma ya taimake mu ko da babu wancan barista ɗin.
Yadikko ta jinjina kai cike da gamsuwa da bayanin Gwaggo Kulsum ɗin. Sallamar Baba mai gadi ita ta dakatar da su daga tattaunawar da suke. Gaida su ya tare da ba su saƙon Cekas. Yadikko ta ce ka ce ya shigo. Da sauri ya juya don isar da saƙon iyayen gidan nasa. Sallama ya yi a ƙofar falon Yadikko, amsawa suka yi tare da ba shi izinin shigowa. Kansa a sunkuye ya ƙaraso. Maimakon ya zauna a kujerar da Dadi yake nuna masa, sai ya zame ya zauna a ƙasa cike da ladabi yana gaida su. Yadikko ta ce, samari daga ina? Ba mu shaida ka ba. Sunkuyar da kanshi yana mai jin wani irin nauyin bayin Allah wanda tun da yake a rayuwarsa bai taɓa samun kansa cikin natsuwa irin wannan ba. Haka bai taɓa jin nauyin wani mutum kamar su ba, sannan bai taɓa tunanin zai wa wasu mutane biyayya irin haka ba, don ko mahaifinsa ba ya jin ya taɓa sunkuya masa. Dadi ya katse masa tunaninsa da cewa, kamar na so na shaida fuskarka amma sai ya ɗan yi shiru yana tunani, sai can ya tuna yana cewa, kai ne wanda ka nemi isan ganawa da Farin a wancan lokacin ko? Gyaɗa kanshi ya cike da jin daɗin yadda Dadi ya saurin.
Gwaggo Kulsum ta ce, Allah sarki, sannu yaro. Yadikko ta ce, Maryaman na ciki, bari na duba su. Sai ka shiga ka duba ta. Ta faɗa tana miƙewa don shiga ɗakin, haka nan yake jin wani irin bugu a cikin zuciyar shi. Yana jin fargabar ganin halin da Farin ke ciki. Haka ne ya sa duk jikin shi ya yi sanyi. Allah Allah yake yi Yadikko ta kira shi don ganin Farin ɗin. A can cikin ɗakin kuma, Yadikko na shiga ta samu Gwaggo Halima na shirin fitowa. Yaya dai na ga kamar kina cikin walwala? Da sauri Gwaggo Halima ta nuna wa Yadikko Farin da ke zaune saman gadonta. Jikinta jingine da makarin gadon. Idanunta a buɗe, babu wani alamun zabura ko firgita a tare da ita. Gwaggo Halima ta ce, ba ta jima da tashi ba. Na yi mamakin yadda ta tashi haka ƙalau, babu hargagi da buge-buge. Sai dai kuma na yi magana ya fi sau 50 Farin ba ta ko motsa ba. Bare na sa ran za ta amsa min. Ta ƙarasa maganar cikin alamun ‘yar damuwa wadda ke nuni da cewa har yanzu dai da saura. Matsawa Yadikko ta yi tare da dafa kan Farin. Kana cikin taushin murya ta ce, Farin, dube ni nan ki ga wace ce ni? Shiru Farin ɗin ta yi babu amsa, sai zuba wa Yadikko idanu da ta yi, kamar wadda ke son tuna inda ta san ta. Girgiza kai Yadikko ta yi kana ta ce, je ki falo Halima, da akwai baƙon da ya zo duba Farin, ki shigo da shi. Kar ki damu, wannan mu a gare mu nasara ce. Cikin sanyin jiki Gwaggo Halima ta fita, jim kaɗan sai ga su har da Dadi da Gwaggo Kulsum. Tun da ya shigo idanunsa suka sauka a kanta, sai ya ji gaba ɗaya ƙafafun shi na neman kasa ɗaukar shi. Me yake damun Farin haka? Don kuwa kallo ɗaya za ka yi mata ka san cewa ba ta cikin hayyacinta. Kujera Gwaggo Halima ta tura masa ya zauna yana mai ci gaba da kallon Farin ba tare da ya iya cewa komai ba. A nan ya ji bayanin da Gwaggo Halima take wa su Dadi a kan yanayin da ta tashi yau ɗin. A hankali ya shiga yi mata magana ko za ta amsa mishi, amma shiru shi ma ɗin, idanu kawai ta saka mishi kamar ta ga sabon halitta. Farin, kin gane ni? Ya faɗa idanunsa a kanta. Kawar da kanta ta yi daga kallonsa ta mayar kan Dada da ke turo ƙofar tana shigowa a hankali. Kana kallon ta ka ga wadda damuwa da ciwo ya yi wa kamun kuku. Har ta ƙaraso Farin ba ta daina kallon ta ba. Ga mamakinsu sai suka ga ta miƙa wa Dadan hannunta alamar ta zo inda take. Zama Dadan ta yi a kusa da ita tana kama hannun nata. Yadikko ta ce, Farin, kin gane dadanki? Nan ma dai babu wata amsa sai kanta da ta ɗora a kafaɗar Dada. Tana mai rufe idanunta ƙam kamar wadda ke tsoron ganin wani abu. Cikin sanyin jiki Cekas ya gaida Dada kana ya miƙe ya yi musu sallama ya fita. A hankali yake jan motar kamar wanda baya son tafiyar ta ƙare. Haka nan yake jin wani irin mutuwar jiki. Shi sam bai taɓa tunanin da wani abu da zai sa zuciyar shi ta yi ladab ba, balle kuma ya kai ga tunanin soyayya za ta canza shi. Wani irin so yake wa Farin wanda yake ji a kan son zai iya zama komai in dai har zai same ta. Sonta mai ƙarfi ne a zuciyar shi. Dan dukan sitiyarin motar ya yi yana mai tunanin hanyar da zai bi ya gano matsalar Farin. Tabbas dole zai fara sanin meye matsalar kafin ya san hanyar da zai bi domin taimakon ta. Ya faɗa cikin wani irin yanayi da idan ka san shi da halinsa za ka yi matuƙar mamakin sanyin shi a yanzu.
Da wannan tunanin ya isa gida. Waje ne keɓantacce mai kyau da ƙayatarwa. Zaune suke su biyun, kana kallon su za ka gane maganar da suke yi mai matuƙar muhimmanci ce. Dr. Hisham ya ɗan gyara zamansa tare da ɗan sipping ɗin lemon da ke hannun shi. Kana ya ce, "Hajiya, kin tabbatar da cewa lauyanki ya yi ƙwarewar da muke buƙata a cikin wannan shari'ar?" Haba dakta, ka san cewa fa ba zan taɓa yin abin da zai zama faɗuwa a gare ni ba. Barista Kamal akwai amana a tsakaninmu. Amma duk da haka ba wai zan buɗa masa sirrin Nadiya ba ne. Ina ji a jikina zan yi nasara, burina zai cika. Zan samu abin da na daɗe ina burin samu. Dr. Hisham, ni zan samu soyayya, kai kuma za ka samu kuɗi. Don haka ka ƙara himma a kan ƙoƙarinka, zan baka duk abin da kake buƙata. Dakatawa ta yi da magana yayin da wani mutum wanda ba zai wuce shekaru 40 ba ya ƙaraso inda suke. Cikin ɗan hanzari ya zauna yana cewa, "Afuwan, na bar ku kuna jira na. Wallahi wani ɗan aiki ne ya tsare ni." Ummi ta ce babu damuwa ne Kamal. Mu ma ba jimawa muka yi da zuwa ba. Hannu suka yi da Dr. Hisham, daga nan Ummi ta miƙa masa wani fayil tana cewa, "Ga shi nan barista. Duk wani bayani yana cikinsa, shari'a ce mara wahala za ka gabatar. Saboda duk wasu shaidu da bayanan da ake buƙata mun riga mun tanade su. Aikinka kawai shi ne yin amfani da dabarunku na hikima wajen gabatar da shari'a." Karɓa ya yi yana cewa, "To Hajiya, an sa ranar gabatar da shari'ar ne?" Ba a saka ba, don ko sammacin ma ba a bani ba. Amma duk wannan ba abin damuwa ba ne, zan sanar da kai komai da ake ciki. Da haka Barista Kamal ya yi musu sallama ya tafi, ɗauke da document ɗin da Ummi ta ba shi.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.